San me ke bidiyoyin mutane na faman fita a arewacin Najeriya. Yanzu nan naga bidiyon wata baiwa Allah ya fita ana yawo da shi a ban san me ke damun mutanen ba. Ta ya zaka ɗauki Strait of Hormuz ɗinka ka ɗauka ka tura wani? Ku shigo ajina da muku lecture akan taka tsantsan class 101. Doka ta farko shine kada ku kuskura ka tura.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. To, da dumi duminta, kamar yadda muka fara sa muku watan bidiyo ɗin ɗan gwagwarmaya Abis Fulani. To, dan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku zafafan bidiyo da ya yi su daki bayan daki akan wannan al'amari da yake faruwa na ita wannan yarinya tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ku dai kawai ku biyo mu cikin wannan al'amari. Kamar yadda muka fara sa muku kungin da ke bayanin cewa ku biyo shi cikin wannan bidiyo domin ya muku bayani dalla dalla akan abin da ya kamata. To, lallai ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da gani da sauraron abin da za mu kawo muku domin amfanin ku, domin amfanin mu baki ɗaya. Kada a manta dai mana comment, sharing, liking domin bidiyon ya kai duk inda ake so ya kai, saƙon ya isa inda ake so ya isa. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa Abis Fulani.
Ba sa gogewa. Bidiyoyin mutane na faman fita a arewacin Najeriya. Yanzu nan naga bidiyon wata baiwa Allah ya fita ana yawo da shi a ban san me ke damun mutanen ba. Ta ya zaka ɗauki Strait of Hormuz ɗinka ka ɗauka ka tura wani? Ku shigo ajina da muku lecture akan taka tsantsan class 101. Doka ta farko shine kada ku kuskura ka tura saurayi ko budurwa hoton tsiraicin. Ba sa gogewa, wallahi azimu ba sa gogewa. Kuma ba za su tashi fito da shi ba har sai sanda ka samu nasara a rayuwarka fa za a fito da shi domin a zubo da kai ƙasa a cima mutunci. Duk abin da ya shafi Strait of Hormuz ɗinka, kada kuskura ka tura wani. Wai wani one time view, wallahi ba sa gogewa. Tura mutum one time view da waya, wannan waya ɗauki wata waya ya recording ɗin shi, shikenan an gama da kai, an cuce ka. Bugu da ƙari, kullum na maimaita muku, guji har da soyayya ta koma ƙiyayya. Wannan sauran da ke "I love you, I love you" da shi, wata ran za a bambaje. Akwai mijin da ya fitar da tsiraicin matar shi saboda ya sake ta. Akwai waɗanda ma ba su suke fitarwa ba, wasu suke karɓar wayar su tura su fitar da shi a rashin sani. Wani mistake da wasu ku suke shi ne sai ka je ka tumbur ba kai ba kai a cikin ka ɗauki hoto a gaban madubi. Maka bar shi a ɓoye ka ba tare da gama ka goge ba. Ina laifin ka ajiye madubi ka kalli kanka zigidir, ka juya ka juya ka gama, ba sai ka ɗauka a waya ka saving ba? Yawa daga cikin wanda bidiyon suke fita ba ma iskancin suke ba ke fitar da shi. Wani kayi bidiyon ka ajiye a wayar ka ne, wata ƙawa ko wani aboki zai karɓo ya fa fum ya fitar da shi. Ko waɗanda a wajen gyaran waya aka fitar musu da videos. Akwai waɗanda mistakes suke strict da shi. Yanzu abin baya zama makana, ta yaya zaka kware Strait of Hormuz ɗin ka ɗauka ka tura wani akan me? Har ma 'yan Snapchat su ji labari domin sun saki jiki akan Snapchat ɗin nan. Yanzu duniyar nan ta ɓaci, wallahi yanzu duniyar nan ta ɓaci. Mutane ba a zama da mutane tsakani da Allah. Allah subhanahu wataala ya shirya mu baki ɗaya ya sa mu dace. Sai ne raba mu da irin wannan munanan kaddarorin. Fa ashe wai magana auren yarinyar can ne ya tashi, shi sa wannan bidiyo sun suka fito. Ta rabu da shi wanda ya mata bidiyon ne biyo bayan da ya ce shi ba zai aure ta ba. Biyo bayan da ta watsar da shi ta samu mijin aure, ana magana auren ta fa sai videos ɗin suka ƙara fitowa. Da kai tsaye kenan kun ga an yi shi don hana ta aure. Kuma bugu da ƙari ma videos ɗin ba ma yanzu aka yi su ba, kamar da na gaya muku ya sun ɗan kwana 2. To jiya ma suka ce bai fi wata ɗaya rage bikin nata ba. Farko, idan ba ku manta ba, bidiyon da muku je nake ce muku ba, irin waɗannan videos ɗin da kuke tura ko ake ɗaukan ko mene ba, ba su tashi fitowa sai abin alkhairi ya tashi samun ku da a ƙwace wannan abin sai a fito da su. Na biyu, waɗannan videos ɗin ina yin shi ne saboda ƙannan mu, ƴan uwan mata su ji abin da ke faruwa da kyau, su buɗe kunnen. Idan kana da ƙanwa ko kana da wacce wacce take ƙarshen ka ko wacce ka sani fa, ka tura mata ji abin da ke faruwa. Kada ki kuskura wani saurayi yaudare ki ya ɗauke budurcin ki kafin shiga ɗakin mijinki. Duk saurayin da ya lalata da ke ba zai taɓa yadda ya aure ki. Ko bakin su baya mutuwa sai sun gaya wa abokansu, ni namiji ne kuma na zo na cikin maza, na yi boarding, na yi mene. Mazan da ba su taɓa taɓa ki ma suna zuwa suna wa abokan su kayar cewa sun taɓa ki, barantana kuma kin yarda sun taɓa ki. Sannan kun kula da cewa duk wannan abin da ake, yarinya kaɗai ake tausayawa ake magana ta, ba a magana akan namijin. Kuma kamar yadda aka ga Strait of Hormuz ɗin na mace, haka shi ma aka ga Strait of Hormuz ɗin namijin. Yasa ba magana akan namijin? Saboda a society ɗin Hausawa ana ɗaukan irin wannan iskancin ado kam a wajen kamar a wajen namiji. Yanzu namiji zai iya zuwa ya miki cikin shege a unguwa kowa ya sani, kuma ya zo ya nemi yar makotan ku a bashi, kina ji kina ke a matsayin ki na mace shiga motar saurayi ke kuna zance ma fa, hakan sai ya hana ƴan uwa sa a miki shaidar banza, amma fa amma kasa auren. Wannan ku kun sani, sai ko ina ne ƙara maimaita muku ne ku. To don haka a matsayin ki na ƴa mace, ki kare mutuncin ki extra extra. Ba wai matan ba, har mazan ma, ku kare mutuncin gidanku. Ku hoton tsiraicin nan ba naku ba ne. Duk wani abin da muke faɗa ba fa ita ma ba ta da laifi ba ne. Da laifin da ta yi ne fa ba ma son ƴan uwan namu, ƙannan mu da su ƙara aikata shi. Me kake bin saurayi hotel? Me kake keɓewa da saurayin da ba ɗan uwanki ba? Sannan waɗannan abubuwan da suke faruwa ya zama buɗewa ido ga iyayenmu mata musamman. Domin kuke zaune da matan nan, kuka san halin su, kuke za ku iya ba su tarbiyya. A har kullum ne naku Alhaji Abis ku na gargajiya. Allah sa mu dace, raba mu da mummunar ƙaddara.
To Malam Abis Fulani, muna godiya da wannan jan hankali, amma Malam Abis Fulani, abin da yake faruwa su ɗin ne ba sa jin magana. Kullum wani al'amari ana karanta musu, kuma da kansu ma sun sani, kuma suna ƙara sani, sun sani. Kai, akwai daga cikin waɗanda za ka ji da bakin su suna faɗa ai namiji kaza, ai namiji kaza, amma saboda munafurci su ne kan gaba-gaba ga yi wa namijin irin waɗannan abubuwa ɗin da suke zuwa suna faɗa ai namiji kaza, ai namiji kaza, ai namiji kaza. Ba su da aiki sai zagin maza, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Alhali munafukai ne a can ƙasa ƙasa. Wasu ma su ke ƙara jawo mazan zuwa jikinsu wajen a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, sai ta kwaɓe kuma su zo suna ta al'amura kaza, wa ya mutu, wa ya dawo da sauransu. To Allah dai ya kyauta. Da fatan Allah ya ganar da mu baki ɗaya, Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu dace. Kamar yadda yanzu kowa in ya tashi magana ya fi magana akan namijin shi kaza, shi waye, shi waye, bayan kuma duka laifin duka nasu ne. Tunda wannan al'amari dai bidiyo ba ɗaya ba, ba biyu ba, ta wani bawan Allah yake cewa ba 10 ba, bidiyoyi ne ga su nan birjik aka samu nata kuma suna irin wannan abubuwan. Wasu suna kamanta cewa ai sun ga bidiyon ta tana kuka, tana waye, alamu ma nuna cewa shi ya lalata waye da sauransu. Wannan duk wani salo ne na iskanci da sheɗanci. Ubangiji kawai dai Allah mana maganin wani al'amari. A kafin mu karkare da ku, bari mu koma shashin sharhi ɓangaren malamai mu ji kuma su abin da suka faɗa akan wannan al'amari, inda za mu koma shafin ɗaya daga cikin matasa 'yan gwagwarmaya masu hikima wanda Allah ya hore musu hikima da isar da saƙo cikin hikima da kalamai na nutsuwa, wanda idan ka ji dole sai ka ji ka amfana ka kuma ka ƙaru sosai. Za ka ji bayanai ne nashi wanda za ka ji ba ka son ma ya ƙare in ka fara saurara. Wato ɗaya daga cikin matasan malamai 'yan gwagwarmaya wanda aka fi sani da Imam Munir Koza, ko kuma a ce Shak Imam Munir Adamu Koza, ɗaya daga cikin watan makusantan Prof Ibrahim Mukari, wanda yake rayuwa mafi yawanci a garin Abuja, wanda ainihinsa mutumin Katsina ne. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook mai suna Imam Munir Koza, ku biyo mu domin ji da gani da sauraron ƙarin bayani da ga abin da ya wallafa a shafin nasa. Kada manta dai mana sharing ɗin wannan bidiyo kuma ku mana liking domin saƙon ya kai inda muke so ya kai. Sannan ku faɗa mana ra'ayinku a cikin comment section. Mun gode. A kamar yadda muke gani, wanda malami ya wallafa a shafinsa inda ke cewa kira ga iyaye mata da maza. Ya ce waya ta zama tana da watan ta zama tana da tarbiyyar yara fiye da gida. Ma'ana a halin yanzu waya ta zama tana da tarbiyyar yara fiye da ma yadda yake a gida ana yin tarbiyyar mutane. Saboda me yasa ya faɗa haka? Ai rayuwar mutane kaf yanzu ta koma ƙarƙashin waya. Komi waya, komi waya. Da haka ita yanayin tarbiyyar da ake a gida daban, wanda mahaifi zai yi, wanda mahaifiya za ta yi, amma da ƙarshe sai ku samu wasu baƙin tarbiyya da baƙin abubuwa wanda suke iya faruwa da ɗanku ko ɗanka wanda zai samu su ta ƙarƙashin waya. Ya ce ga wasu abubuwa kamar haka. Ya ce a gida ne, wato gida ne a can ne ake samu mene ake koyar da tarbiyya. Uwa ita ce take gyara hali, uba shi ne yake nuna hanya ma'ana da ya kamata a bi. Shi kuma ɓangaren malamai su suke ƙara mene haske a kai na wato tarbiyyar da uwa ta yi da kuma tarbiyyar da shi uba ya yi. Malamai suke ƙara haske akan wannan. Ya ce to amma a yau abubuwan sun canza. Wayoyi da social media sun shiga rayuwar yara da matasa har suna koyar da su abubuwan da iyayensu ma ba su sani ba. Malami ya ce yaro ƙarami yana iya ɗaukar waya ya shiga kallon abubuwan da ke lalata tarbiyya, rage kunya, ɓata tunani da canza ɗabi'a. Ya ce alhali iyaye suna tunanin ai wasa kawai wannan yaron yake yi, ban san kuma sharrin da ke ciki yana nan da yawa ba. Ya ce abin takaicin shine wasu iyaye sun fi damuwa da ciyar da yara fiye da kula da abin da yake shiga zuciyarsu da tunaninsu. Ya ce yau akwai yara Yau akwai yara da TikTok da wasu kafafen watan sada zumunta suka koya musu rayuwan kwaikwayo da son nuna rayuwa a zahiri, ma'ana da son nuna kai kawai irin kana jin kawai kai rayuwa kawai ka sa a gaba, ba ruwanka da tunanin mutuwa, ba ma ka san menene a gabanka ba. Ya ce kai har abin ya kai ga idan yaro bai san waƙoƙin banza ko salon intanet ba, sai a ce bai waye ba. Abin har ya kai ga haka. Ya ce alhali wayewa ba rasa tarbiyya ake nufi da wayewa ba, in ji wannan malami. Shine sai ba da misali ce Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Fassaran wannan aya ga yana a taƙaice kamar yadda ya rubuta. Ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. Sai ya ƙara sharhi akan wannan aya ce wannan aya tana nuna mana cewa kula da tarbiyyar iyali ba zaɓi ba ne, nauyi ne da Allah wato maɗaukakin sarki a zai tambaya, wato zai tambayi mutane akan shi. Ya ƙara da cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, inda ya fassara ayan da cewa ku umarci iyalanku da sallah kuma ka yi haƙuri akan ita yin sallah ɗin. Sai ya ƙara sharhi akan wannan aya ce ba wai kawai a samar musu da abinci da sutura ba, a'a, ana buƙatar a gina watan imaninsu da tarbiyyansu. Wannan malamin bai tsaya iya nan ba, ya ƙara cewa dukkanku masu kula ne kuma za a tambayi kowa game da abin da aka bashi kulawa, watan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, abin da ya faɗa kenan malamin. Malamin nan bai tsaya nan bai ƙara kawo wani misali ya ce sannan ya ce in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma nahala walidun waladahu min nihali a afdala min adabin hasani. Yayi bayani akan wannan hadisi da ya kawo ce babu wata kyauta da uba zai yi wa ɗansa da tafi kyautar tarbiyya. Ya ce iyaye su sani ba kowace waya ce alheri ba, ba kowace trending bidiyo ce abin kallo ba, ba kowace wayewa ce ci gaba ba. Malam ya ce mu kula da abin da yaranmu suke kalla, mu kula da abin da suke saurara, kuma mu kula da suwaye watan suke koyi da shi. Domin zuciyar yaro kamar farin takarda ce, abin da aka rubuta tun farko shi zai yi wahalar gogewa daga baya. Allah ya gyara mana iyalanmu, ya tsare mana tarbiyyar yaranmu, ya sanya su cikin bayinsa watan na ƙwarai. Imam Munir Adamu Koza. Daman kamar yadda muka gaya muku, wannan malami ya wallafa abu mai muhimmanci a shafinsa, inda muka ce idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo daki bayan daki za mu karanto muku irin abin da ya wallafa a cikin shafinsa. To wannan shine kaɗan daga abin da muka ciro muku na irin abin da ya wallafa a kan wani al'amari da yake faruwa. Da fatan kun ji daɗin wannan takaitaccen bayan da muka kawo muku a cikin wannan bidiyo. Muna muku fatan alkhairi, kada a manta da yi mana share, liking domin saƙon ya kai inda ake so ya je. Mun gode.